Kin yi makaranta kuwa?
Waiwa, ni?
Eh.
A a a a, haba hajiya. Ai ba a rabu ba boko. Wallahi ba na neman duniyan, babu na neman lahira.
Kin san idan talauci yawa mutum yawa, sai ki ga mutane suna yi masa kallon wawa.
Banda kai ɗan rainin wayo ne, ina kai ina yaya Sadiya.
Ai ba ni na kawo kaina ba Fadila. Ita Sadiyan da kanta ita ce ta neme.
Ƙarya kake yi matsiyaci. Jar uba wani ɗan kut. Au, ashe ma kai ne. Na rantse da Allah da a ce ke ce babu abin da zai hana ni ramawa.
Ke?
Wato giya kika je kika shawo ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin cuce ni. Fadila, kin cuci rayuwata, kin gama da ni.
Kin gani da Allah sake ni malama.
Salamu alaikum. Na'ima.
Wallahi na gama. Tun ɗazu na gama abinci. Na tsara mana dare ko ya ƙone?
Babu macen da za ta iya irin wannan rayuwar da kike yi, Na'ima.
Ya zan yi Jummai? Ban da wani zaɓi.
Haba Fadila, me yake daminki? Wannan wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Me kike son ki zama? So ke ki lalata rayuwarki gaba ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilimi shine gishirin zaman duniya. Biyayya ga miji ilimi ke koyar da shi. Hatta wannan abincin da kuke yi, idan da kuna da ilimi sai ya baka inganta. Ba mu ce kada ku nemi kuɗi ba, amma ilimi shine abu na farko da ya kamata mutum ya yi tun da sauran yarinta.
Na gaji da jin wannan labarin, kun ga tafiya ta. Ke ko jira ni, so nake ai su zo inda zan ji sun faɗi uban waye ne zai mana kayan ɗaki.
Ka in Iliya, tsaya mana, ya za ka zo ka je ruwa baka tsaya ka karɓi kuɗinka ba? Ai ba daidai ba ne.
Ai insha Allahu daga yau ma ka huta da sayan ruwa, zan riga kawowa kullum.
Ta yaya ina ji ina gani zan bari ki auri kaskantacce matsiyaci irin Iliya? Tunda na san shi fa da riga ɗaya na san shi har yanzu.
Na san inda zan je a fasa auren nan.